Ƙawata, yanzu nan naga Bello da Aliyu suna hirar sabon saurayin da Nana ta yi. Nace ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na baki labari.
Muddin ina cikin makarantar nan, babu ke babu soyayya da wani ɗa namiji. Lallai, wuyanki ya isa yanka. Har kin samu kwanciyar hankalin da zaki fara soyayya da wani? Yanda kika ɓata min shirina, kika hargitsa min komai da na shirya akan Kamal. To ke ma ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba wallahi.
Kin san lamarin makarantar nan sai a hankali. Saboda kayi karatun ma ya ka ƙare balle ba kai ba lakcarori su kaza da kaza ke dai. Bari sai a hankali. Zara! Ke ina zuwa. Zara, ban ga wannan fuskar taki a wajen taron da aka yi a ofis ɗin HOD ba. Ko lafiya? Mutane da yawa sun zo ba. Ban ganki ba.
Lafiya wallahi. Kawai dai ban zo bane. Saboda kin ga tunda Kamal ya tafiya, kawai na gwammaci ni ma in yi zamana a gida, saboda idan na zo zuciyata ba za ta mun daɗi ba.
Kina nufin wannan kalan hula ta ja ɗan kwali ne? Salon da ban taɓa ji ba sai a fim yau gashi ina kallon shi a zahiri?
Ƙwarai kuwa hula ta ja ɗan kwali. Dole ne in bi shi saboda 'yan mata irin ku. Kar ku ƙwace min yaro ɗan kwalisa.
Tunda nake karanta littafin makarantar su na Nura Mustapha Waye, ban taɓa jin irin wannan labarin ba. Amma gaskiya kina ruwa, ki sake tunani mai ƙwari.
Gaskiya bai karanta sauran littattafansa ba. Da kin karanta sauran littattafansa da ba za ki ce haka ba, amma idan kina da buƙatar su zan iya taimaka miki.
Amma me yasa ke tunanin wanda ya daina tunanin ki kuma ya daina muradin?
Ke dakata. Kar ki kuskura ki fusata zuciyata. Saboda wannan magana taki zai iya fusata zuciyata.
Amma kin san da cewa ana tuhumar sa? Tabbas ana tuhumarsa da ya rubuta wa Malama Humaira wasiƙa da kalmar "I love you", kuma kin san duk makarantar nan ba mai suna Kamal illa shi. Kin ga shine ya rubuta mata wasiƙa ya tura mata bi Kamal "I love you, Malama Humaira."
I love you, Malama Humaira. Wannan wani irin mummunan magana ce.
Mummunan labari? To wannan zazzafan labari ne.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa. Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa.
Malam Sadiq, na yi digiri kuma na yi koyarwa a makarantu daban-daban har na tsawon shekara 2. Ban taɓa ganin makarantar da ɗalibi ya ce na san malama ba sai a wannan makarantar.
Gaskiya ba daɗi, amma zan bi duk hanyoyin da zan bi wajen taimaka miki Yaƙi da wannan aƙidar ta kauda soyayya a makarantar nan.
Hakan shi ne daidai hukuncin da ya kamata a ɗauka, yadda wani ɗalibi ba zai ƙara sha'awar cewa yana son wata malama ba, kai daidai ɗaliba ma ba zai ƙara cewa yana son ta. Ballantana malama.
Yayi.
Wai shin me ke tsakaninka da Malama Binta?
Malama Binta, ba komai. Yadda take malamarka, ni ma haka take malamata. Wani abu ne ke shirin faruwa?
Bisa ga dukkan alamu, Malama Binta ta kamu da sanka.
Saboda me yasa ka ce haka?
Na ga damuwa a fuskarta sosai ran da kai kwana 2 baka zuwa makarantar nan. A ranar da muka tsaya a gaban HOD, wannan ranar ma goyon bayan ka take yi. Alamu da yawa sun nuna Malama Binta sanka take yi.
Sai sa Mubarak baka fahimci Malama Binta ba. Malamai da yawa sukan shaƙu da ɗalibai, musamman ma don su ga kana da ƙwazo da kuma himma a cikin aji.
Wannan salon da take nunawa na daban ne.
Mubarak, mu bar wannan magana kawai. Tashi mu je library mu ɗan taɓa karatu saboda ka san gobe muna da lecture.
Dama abin da ya sa na ce mu zo nan tambayan ka zan yi. Wasu rubutun da kai wa Malama Humaira kai ne ko ba kai ba ne?
Haba Hafsa, ai rashin kunya ta bata kai nan ba, kamar ni a ce ina soyayya da malama. Ba ni da ƙarfin gwiwa yin haka.
Soyayya ba aibi ba ne tsakanin malama da ɗalibi. Ɗalibi mai hazaƙa mara girman kai wanda ya fice kaman ka. Dan ya yi soyayya da malama ai ba wani abu ba.
Aibu ne soyayya tsakanin ɗalibi da malama. Iya gaskiya ta na faɗa miki, ba ni na rubuta ba.
Shikenan, tunda Allah da ya sa ba kai ka rubuta wannan takardan ba.
Tabbas da ganin kura dole za ta ci akuya. Ban taɓa tunanin zunzurutun rashin kunyarka har ya kai ka ɗauki biro da takarda ka rubuta malamarka kalmar so ba.
Bara ka jin faɗa maka, ita soyayya iyawa ce da jarumta da kuma ƙwarin gwiwa. Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, wani in yi ɗan karen doka zai sha. Ni zaki ne a cikin dokar daji. Idan ne gurnani, kowace dabba sai ta kawo min gaisuwa. Ko kana da jani?
Kai har wani ɗaukan kanka kake jarumi a cikin samari ko kuma wani lu'ulu'un zinare? Me ɗan ƙauye zai nuna wa ɗan birni?
Ke kuma na sha faɗa miki in na raina kasuwa ko sautu ba na bata. Ɗan ƙauye kika ce da ni, da ba mu san asalin balbela ba, da sai ta ce daga Misra take. Ki sani, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Wallahi ni hayaƙi ne fidda na kogo.
Har wannan ɗan tsakon ni zai gaya magana? Za ka zo ka sani.
Ina so in gaya ma, ka samu ka ceci abokinka don kuwa yana dab da shiga kabari.
Yanzu na fahimci kalmar da kike nufi da kaifin kaifi. So kike ki kashe abokina, to wallahi ya girmi tunaninki nesa ba kusa ba.
Ba ni zan kashe shi ba, domin mala'ikansa yana dab da shi, domin kullum a cikin nuna mai soyayya take.
Ban fahimci me kike so ki ce ba.
Budurwar da yake so Salmat ƙawata kuma aminiyata ba san shi take ba, kawai tana amfani ne da shi domin wata ƙazamar buƙata tata.
Kin tabbata?
Ƙwarai ma kuwa.
Idan ku haka ne, ba zan taɓa barin faruwar hakan ba. Dole sai mun raba su, ko tana so ko ba ta so.
Me yasa zaka min haka, Kamal? Me yasa zaka so ka hukunta ni da wannan hukuba mai raɗaɗi? Bayan ka san zuciyata raunanniya ce kamar madarar da aka ƙara wa ruwa. Idanuwana keke da hawaye, yayin da gwiwoyina dab suke da su durƙusa su baka haƙuri, yayin da hannuwana karkarwa suke don tuba ga Ubangiji. Kamal, na san na cancanci hukunci a gare ka. Amma me yasa hukuncin zai zama na rabuwa da ni ne? A yau nake samun labarin wai ka faɗa soyayya da sabuwar malama wacce ake kira da Malama Humaira. Tabbas na yi kuskure, Kamal. Amma ina so ka yi tunanin janye soyayyar ka gare ta domin ba zan iya rabuwa da kai ba.
Zahara, barin ki shine babban mafita a gare ni. Na san kin yi min tabo a zuciyata wanda zai ɗauki dogon lokaci bai warke ba. Amma dole na haƙura domin samun mafita a gare ni. A duk lokacin da na tuna da soyayyarki a cikin zuciyata, sai riƙa jin wani iri. Domin son ki wani abu ba ne a cikin zuciyata. Yanzu kallon ki nake tamkar wutar lantarkin Najeriya a cikin ɗakin da babu ƙofa.
Kamal, da fari yaudarar ka na so ne, amma wallahi yanzu son ka ya zama kogo a cikin zuciyata. Cike gurbinsa tamkar cire kibiya ne a cikin zuciyata. Ina so ka gwada ni a wannan lokacin. Zan tabbatar maka da irin son da nake maka.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa da na zame miki garkuwa.
A haka za ki ƙare cikin baƙin ciki. Kuma duk wanda ya ce zai samu wani ido, to ba zai ji ta daɗi ba.
Sadiya, kina aikata babban kuskure.
Kuskure me? Dan na ce kin munafurce ni? Ƙarya ne?
Sanin kanki ne, baki da kamata a cikin wannan makaranta. Kuma bana tunanin zaki iya samu. Amma bari in baki wata 'yar shawara. Idan zaki haƙa ramin mugunta, to ki gina shi daidai ƙoranki.
Ke har kin isa? Ki faɗa min haka? To ke ma da sannu za ki shiga fushina.
Kanki ake ji sha sha sha.
Muktar, ka ji abin da Salina ta faɗa kuwa?
Gaskiya Nazir yana cikin haɗari.
To yanzu me mafita? Ai yanzu ba za mu yi saurin yanke hukunci ba. Sabida Salina tsohuwar budurwar Nazir ce. Don ko gaskiya ta faɗa ba za mu yadda ba. Dole sai mun yi bincike.
Ƙwarai kuwa.
Kinga, da alama kina cikin damuwa, don ba haka na saba ganin ki ba. Ki faɗa min me yake damun ki?
Ƙwarai kuwa, domin aminiyata Ta tsane ni, ta ɗauke da ba komai ba. Abun ɓacin ran ma shine bakan magana da take faɗa mu.
Kin ga wannan ba wani abu ba ne ba, wata rana sai labari. Tabbas nan gaba za ta fahimce ki. Ko ba haka ba?
Haka ne wannan.
Abun barazanan ma shine ta ce ta ɗauki mummunan hukunci a kaina.
Kada ki damu, domin na san kawai tana miki barazana ne. Babu abin da za ta iya a kanki. Wannan ni na gaya miki. Kuma ki saka idanu. Haka za ya kasance.
To, waya maganar lakcar mu ne.
Ƙawata kenan.
Na da 'yan mata. Ina yin ki saboda kina yin a makarantar nan. Ah, haba.
Wannan fa ita ce malamar da ta ce za ta hana soyayya.
Cap Dijan, ai babu wanda ya isa ya hana mu soyayya a cikin makarantar.
Ina yin ki. Kai.
A gaskiya ina da babban aiki a gabana. Abin ya kai haka ɗalibai ba sa jin kunyan malamar su, dukkaninsu sharholiyar suke yi. Babban ƙalubalen shine wanda ya furta kalmar cewa yana sona. Dole in sa shi ya bar makarantar nan.